Yaɗa labarai na ƙarya da jita-jita. Ban buƙatar sai na yi dogon misali akan wannan. An ƙirƙiro labarai marasa asali, marasa tushe, waɗanda suka ɗaga hankalin al'umma, waɗanda suka haifar da rashin nutsuwa, wanda suka haifar da tsoro da firgici a waɗannan kafafe, kuma cikin minti kaɗan sun yaɗu a cikin al'umma. Kamar yadda muka sani dama shi sharri shi ya fi saurin yaɗu. Dandanan sai kiga kamar wutar daji ya cinye, kafin a zo a gyara shi a mamaye shi abin yana wahala. Wani ma ya tafi da wannan sharrin kawai da ya sani shi kenan. Waɗannan kafafe sun koya wa mutane isar da labarai waɗanda suke ba su da tushe. Kai ka ce duk wanda aka aiko wace miki aka yi an miki wahayi dole sai kin tura. Ta turo miki, dan Allah da gaske ne, ni ma haka na gani, to da kika gani wa yake sai kin tura? Wannan miƙawar da muke yi muna ganin shi ba wani abu ba ne ba, ya sa yau an wayi gari duk wanda yake so ya ƙirƙiri wani abacin al'umma cikin sauƙi muke mai aiki, saboda kawai mun ɗauki kanmu kamar ba mu da rariya, ba mu da ma'auni, da abin da ya shigo wayan mu ma sai mun yi musharaka a kai, sai mun samu gudunmawar da mu ma muka saka, ko da ta miƙawa ce zuwa ga wasu.